Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku yi mana adalci, kashi na 12. Yau ma da asuba ya dawo sai da ya ƙara ta sani a gaba. Da safe ya fita ya siyo indomi guda uku. Ya miƙo min yana cewa wannan 1.5 zaki dafa mana mu karya. Bi ma'ana ta kwana 2 ce. Ga siga nan amma babu madara. Tunda shayin zai kasance mana kamar sinadari ne, kasancewar ba da biredi za a ci ba. Ya shiga ɗaki ya bani da da ledar da sakakken baki. Indomi ɗaya ce take kusa da ni tsakani da Allah. Idan tare da Sadam ne uku nake dafawa. Yanzu shi wannan wayo ne ko kuma cutar da kai? Na shiga kicin ɗin, na dafa kamar yadda ya ce ɗin. Na tafasa shayin, na kai falo na tare da shi zaune a kujera yana gyangyaɗi. Na tsinci kaina da hararsa. Yana sane na buga cokali da farantin ya ɗan yi ƙara. Sai ko ya farka firgigit. Yana shafa fuska ya ce, "Ya haƙuri, ashe bacci ya ɗauke ni." Na ce, "To ai dole kai bacci, ka raba dare kana abu ɗaya, sannan ka sake katse bacci ka yi sallah. Kuma ba samun damar baccin rana kake ba, abin ya maka yawa." Ya ce, "Haka ne, amma ai duk sun zama dole, babu wanda za a rage a cikinsu. Farkon dare a ba gangar jiki haƙƙinsa, ƙarshen dare kuma a nemi lahira. Kin san na ɗan jima babu auren, na saba yin bacci a farkon dare, yanzu kuma abubuwa sun samu. Shi yasa dole bacci ya dinga fusgata kafin jikin ya saba." Na yi shiru ban bashi amsa ba. Na zuba masa shayin a kofi, na juye duka siga. Ya ce, "Subhanallah, ya zaki zabga wannan uban siga har haka?" Na ce, "Ka sha ka ji idan ya yi yawa." Ya ce, "Ba lalle ya yi yawa ba, amma ke fa?" Na ce, "To wannan manejin na menene? A ce siga ma ba za a siyo wanda zai isa ba?" Ya tsaya yana kallo na na 'yan sakanni, kafin ya fara girgiza kai kamar wanda ya ji magana da ta bashi mamaki ko tsoro. Ya ce, "Kai co, kai canki ya ke ya saye da. Shin kin manta ni mijinki ne? Kin manta a ƙarƙashin ƙafata za ki samu aljannaki?" Tsoro ya kama ni, na ce, "To yanzu me na faɗa a nan mai zafi wanda zai iya sa na rasa aljannata?" Ya ce, "Ba gashi kina neman ja da ni ba? Tun jiya nake jera doka kina bi ta kai kina tattakewa. Tun da na ce ga yadda lamarin gida zai kasance, ai ke naki kawai sam'u wa da'a. Wannan abubuwan da kike yi ba halin macen ƙwarai ba ne. Don Allah ki gyara tun yanzu." Na ce, "Insha Allah." Ya raba shayin gida biyu, ya ɗauki flas ɗin ya ƙara zubawa. Zai zuba a ɗayan na ɗauka na ce, "Ni bar min haka. Ko kurɓa uku ne gara na yi akan na sha babu zaƙi." Ya ce, "La ba'asa, amma dai sai da ya kamata ki rage buri. Rayuwar duniyar nan ba komai ba ce." A tare muka fara cin indomin, sai da ta rage saura cokali biyu ya tashi ya bar min yana hamdala. Ya ce, "Masha Allah, idan har kana bin ƙa'idar cin abinci, za a same ka lafiyayye ta kowane fanni. Don haka yana da kyau a rage ci, ba shi da wani amfani." Na ce, "Me za a dafa da rana?" Ya ce, "Ai akwai kayan miya ko?" Na ce, "Eh." Ya ce, "To ina ga ki dafa shinkafa, duk yadda kika yi ko jalab ko da miya." Na ce, "To a dawo lafiya." Har ya tafi da ya ce, "Ab, ba mu yanke adadin dafawar ba. Ai ina ga gwangwani uku za ta ishe mu daga rana zuwa dare ko?" Na yi jim kafin na ce, "Anya kuwa?" Ya ce, "Za ta isa mana, haba a sayyada. Na fa yi zaman auren nan, kuma wacan mata haka take dafawa. Alhamdulillah tana isa a ci. Na faɗa miki ki koyi raba cikinki gida uku. A sha ruwa, a bar kuma iska. Gobe Litinin ma ai rana azumi ce." Na ce, "Amma fa zan yi baƙi yau ɗin, kuma ban san su nawa ba ne." Ya ce, "Eh to, wannan yana da kyau ka tarbi baƙinka. Sai ki dafa musu taliya ko makaroni leda ɗaya. Kin ga sai tafi daɗin lissafi. Mu shinkafar, su taliyar ko makaroni." Na ce, "To a da lafiya." Ya ce, "Allah ya sa." Na shiga gyaran gida, na gama na wanka na kwanta. Na shiga tunanin wannan mijin na yana so na, ko kuwa dai kawai ya aure ni ne don ya dinga samun wajen biyan buƙatarsa. Ni dai har yanzu ban ji ya zauna da ni ya ce ya fara so na ba, ko ya tambaye ni ni ina son shi ko aka san haka. Amma dai zan zuba masa ido na ga gudun ruwansa. Ni dai har yanzu bana son shi, kuma bana jin zan so shi wallahi. Sannan idan na iyaka dauriyata na gaji, dole za mu zauna da shi akan wannan larura tashi. Ko ya koyi zuge ta zugensa, ko kuma ya sake ni ya nemi daidai shi, domin shi ba sa'an aure na ba ne. Wata zuciya ta ce min, anya baba zai yarda ya karɓi uzurinki? Na ƙarfafi kaina da faɗin zai yarda insha Allah. Dan jiya babu wuta, wayata ta kusa mutuwa babu caji. Gashi ina son yin chatin ko kallo don ɗebe kewa amma babu dama. Kewar gidan Sadam ta kama ni, ta dinga na kurkusa ta. A can idan caji na ya ƙare, to ni na so. Muna da sola babba ga kuma janareto. Na fara tunanin anya ban yi kuskure ba kuwa? Me ma Sadam yake min da yasa na kasa yafe masa? Zuciyata ta shiga tunasar da ni shine wanda ya lalata miki rayuwa, ya sa mahaifinki yake fushi da ke, Ya ɓata miki suna a gari har kika kasa auruwa. Sannan ya toye ki hana ki haihuwa. A ƙarshe ya karya alƙawarin da ya miki na cewa ba zai miki kishiya ba. Dan take na ji ina kan daidai, Sadam mugu ne ya cuce ni. Don haka babu sauran amfanin zama da shi. Haka ne ta saƙa da warwara kafin bacci ya ɗauke ni. Wajen 11 na tashi da yunwa, kamar ban karya ba. Tsakani da Allah ji ne ba zan iya jiran dahuwar shinkafar ba. Da haka na dafa indomi guda ɗaya na cinye na sha ruwa, sannan na ɗora ruwan shinkafar. Tsakani da Allah ba zan dafa gwangwani uku ba, huɗu na saka, tunda shinkafar za ta kai, kwano biyu ya siyo, ba lalle ya gane ba. Na ɗumama miyar jiya, wajen ƙarfe 1 ya dawo. Na yi masa sannu da zuwa, ya amsa yana ta murmushi, ya ce sannu da gida a Sayyada, ya ƙoƙarin zaman kaɗaici. Na ce alhamdulillah, ya kasuwa? Ya ce mun gode Allah. Na ce a kawo maka abincin? Ya ce kafin abincin da ya da an yi yaƙin nan, samun lada ai ya fi abincin ko? Ya yi magana yana bina da kallon da ko bai faɗa ba na san me yake nufi. Na ɓata rai na ce don Allah ka yi haƙuri, wallahi na fara gajiya. Ya ce subhanallahi. Yana girgiza kai kamar abin tausayi, ya ce da ladan kika gaji? To a gaskiya ko da a ce kin gaji da gasken, gajiya ba hujja ba ce. Aure ibada ne. Wannan lamari shine auren. Daure ki dinga bani haƙƙina a duk sanda na nema. Hakan ne zai tseratar da ke daga siraɗin tsinuwar mala'iku. Ya janyo hannuna yana cewa daure kin ji? Nan gaba kaɗan za ki saba. Gobe ma kin ga iya na dare ne kawai. Sai kuma na gaban nan asuba. Tunda da rana muna azumi. Kamar zan yi kuka, haka na miƙa kai zuciya cike da fargaba. Da gaske na gaji, kuma wallahi na fara sashen zan iya buɗewa na zama kamar ƙofar gari matuƙar na ci gaba da zama da wannan mutumin. Muna cikin cin abinci yake cewa a Sayyada, sai fa kin dage, domin zama da mai irin larura ta da fara akan ɗan sha wuya, amma yana da daɗi idan kika saba. Kin ga dai ita waccan matar cewa tai ba za ta iya ba. Duk yadda nake son ta ƙarshe haka ta fita daga raina wallahi. To duk macen da ba za ta taimake ka ba ina ranar zama da ita? Na ce kenan nima nan gaba idan na gaji zan fita daga ranka. Ya yi murmushi ya ce ban ce ba, amma dai ki sani bani agajin gaggawa a duk sanda na nema shine tikitin ki na shiga zuciyata. A raina na ce ai kuwa har mu rabu ba zan taɓa leƙa zuciyar taka ba, domin ba a taɓa ci gaba da tafiya a haka ba. Ya ce ni fa saboda ban ɓoye wa ogana na kasuwa larurata ba, shi yasa ya bani damar zuwa da rana gida na dinga sauke nauyi. Haka muka yi da waccan mata, amma ƙarshe da ta fara taɓarɓarewa, ko na da sai ki ga ta bar ni a wahale, haka zan ja jikina na koma. Daren ma wata rana kulle ƙofa take sai dai na kwana a falo. Ƙarshe ma sai ta fara yin ƙunzugun ƙarya. Ya girgiza kai ce ya subhanallah, wato maraƙisiya ta gana min azaba. Don Allah sai ya da kar ki zama kamar ita, ki daure ki cika dokokin aure da sharuɗansa. Na ce Allah ya bani iko. Ya ƙaraci iyayensa da surutu ya fita. Yana fita aka kawo ta na sa wayata a caji, na kunna data. Abin mamaki sai ga saƙon Sadam. Sai daga bana ya faɗi. Na duba na ga sallama ya min. Ba amsa ba kuma yana online. Har zan kashe data na ga ya fara typing. Ya rubuto sai ya da amaryar ustazai. Ashe kin yi aure, ba ni da labari sai jiya. To Allah ya ba ku zaman lafiya ya kawo zuri'a ɗaya ba. Tsaki kawai ne na danne lambar tasa na goge ta daga WhatsApp ɗin. Na fita ina wanke-wanke ina tuna rayuwa. Ni ban ga amfanin Sadam ya mun fatan alkhairi ba. Dan da na yi aure babu wata sauran alaƙa a tsakanina da shi. Don haka nan yake idan ya sake min magana zan taka masa birki. Sai da yamma ‘yan uwana suka zo, su huɗu ne har da Anisa. Taliya na dafa musu kamar yadda ya ce, suka kawo min kayan gara, buhun shinkafa babba, katan ɗin taliya da na makaroni, katan ɗin indomi, sai galan ɗin man gyaɗa, magi, spices ɗin girki da na shayi, har da su kuka da busasshiyar kuɓewa da daddawa, kanwa da dai sauransu. Ga kuma cincin da dubulan falbokiti guda biyu. Sosai na ji daɗin kayan. Bayan sun tafi na kira baba na dinga yi masa godiya, ita ma mama na kira ta. Kafin Ustaz ya dawo kamar yadda Sadam ya masa suna, na zauna ne wa kaina karatun ta nutsu. Ko ba ni da dogon nazari dole na gane mijina matsolo ne. Maƙonsa ya yi yawa. Don haka dole na san dabarun da zan samo don ganin ulsa bata kama ni ba. Ko cuwa-cuwa dole zan fara don na dinga ƙoshi. A gani na tunda ba dafawa zan yi da yawan da za a zubar ba, kuma ba wai zan dinga rabawa ba ne, ai Allah ba zai kama ni da wannan ba. Don haka na sungumi kwalin indomi na sauke kayana da ke cikin sif na saka shi daga can ƙasa. Na mai da kayan da niyyar sai na dinga dafawa bayan ya fita, dan da ba ƙoshi za mu dinga yi ba. Tana da na dafa guda ɗaya ɗazu ba bisa ƙa'ida ba, ya sa na farke kwalin na ɗauko guda ɗaya na mayar kicin ɗin. Da ya dawo ya ga kayan ya dinga jera alhamdulillah, masha Allah. Sai ga mutum ya ɓarke da surutu yana tsara yadda za a dinga sarrafa kayan abincin nan.
Ya dinga janyo addu'o'i ga iyayena ina amsawa, kuma addu'a ta yi min daɗi. Da ya fita sallar isha, kafin ya dawo na juya sauran taliyar da ba su cinye ba, na cinye. Da ya dawo muka ci sauran shinkafar rana. Ya ce na ɗauko Ƙur'ani, na ɗauko, ya tambaye ni inda na tsaya, na faɗa masa na yi sauka. Amma ta biye ce. Ya ce to za mu fara hadda. Kullum zai dinga ɗora min aya 5. Muka fara daga Suratul Baƙara, ba mu tashi ba sai da na haddace. Sannan ya shiga wanka, yana fitowa ni ma na shiga, kafin na fito ya yi shirin bacci. Wallahi har fargaba kwanciya a gadon nake. Haka dai na kwanta ina sadakarwa. Ya ce a sayyada akwai azumin gobe Litinin, sai ki ɗaura niyya. Na yi shiru saboda tsakani da Allah ni dai ba na yi, kuma ban yi niyya ba. Ya ce dama akwai indomin nan guda 1.5 ko? Sai mu yi sahur da ita, kin san akwai albarka a cikin sahur. Na ce amma fa ni ba na yin azumin Litinin da Alhamis. Ya ce me yasa? Na ce kawai ai niyya ne, ba dole ba ne. Ya ce amma ai sunna ce a sayyada. Nan ya tasa ni a gaba da wa'azi tare da kwaɗaitarwa akan ladan da ke cikinsa, har sai da na amince zan dinga yi. Sannan ya janyo ni ya shiga sana'arsa, don ina daurewa har na fara roƙonsa. Yana bani haƙuri da cewar gobe babu da safe, babu da rana, don haka yana da fa'ida yanzu a yi nisan zango. Wallahi Ustaz zai sai da ya ga na fara jan numfashi kamar zan fita a hayyacina sannan ya ƙyale ni. Ya shiga jero mun godiya yana cewa da a ce za a hasko miki ɗimbin ladan da muka samu a yanzu da kin ce a koma fagen fama. Na faɗa miki fa kamar a jere arna guda 70 ne. Yanzu a nan anya ko mun kashe guda 10? Idan a zahiri ne aka baki bindiga ai sai inda ƙarfinki ya ƙare. To da haka zaki dinga hasasowa sai kin fi bani haɗin kai. Yana kuka na ce idan baka kashe arna ba ai zaka kashe mumina. A gaskiya idan aka ci gaba da tafiya a haka zan cutu. Ya ce yi haƙuri, daure a sayyada, ba za ki cutu ba da yadda Allah. Da kyan na dafa ruwan zafi na shiga ciki, na ɗan samu sauƙi na kwanta. Da ya tashe na sallar dare na ƙi tashi, na ce kaina ciwo yake. Ya zo ya min kamun kai yana ta yi mini sannu. Ƙalau nake kawai bacci ne a idona. Ga jikina duk tsami. Sai shi ya dafa indomin ina ji yana ci bai tashe ni ba. Sai da lokacin sallah ya tashe ni, ya ce na tashi yanzu za a kira sallah. Azumin kuma na haƙura tunda ba ni da lafiya. Ya tafi masallaci. Wani abin murna da farin ciki ina zuwa ban ɗaki don yin fitsari na ga period ɗina ya zo. Farin ciki ya mamaye ni. Ko banza zan huta na kwanaki 3. Sai na ga yadda zai yi da jarabar sha'ai. Yana da daga masallaci na faɗa masa zuwan baƙon nawa, ya ce subhanallahi. Ya ce dama idan ana azumi irin wannan sai dai a raba ɗaki. Ni bara na je daga falo. Ya tafi falo, ni ko na koma bacci na. Sai da gari ya haske, ya fita ya siyo mini biredi da siga na ₦100, sai madara guda ɗaya babu milo. Kafin ya fita na ce masa ina son shiga maƙota a gaisa, ya ce amma tun yanzu, kin ga fa ban fiye son wannan shige-shigen ba, ba shi da wata fa'ida. Na dai fi gane idan kin ji wani abu ya faru, haihuwa, biki, rashin lafiya sai ki shiga. Na ce to, ya ce amma dai ki shiga ɗin, kar ki daɗe. Na ce me za a dafa? Ya ce to kin ga ba don baki azumi ba, ai da shinkafa gwangwani 1.5 ma ta ishe mu. Amma yanzu dole lissafin ya canza. Ya yi jim kafin ya ce ba za ki iya cinye rabin taliya ba. To ina ga ki raba taliya gida 3 sai ki dafa kashi 1 ki ci. Da daddare kuma sai ki dafa mana shinkafa gwangwani 1.5 ko? Na ce to. Sai bayan ya fita na shiga kicin ɗin, sai na ga indomin ɗaya ya dafa, ya bar rabin, kuma ya cinye ta tas. Na ɗauko ta na dafa guda ɗaya, na tasa shayin nan na sha da buredi sannan na ci indomin. Wajen ƙarfe 10 na ɗauki ATM ɗina na fita, na fara shiga maƙota muka gaisa, yawanci duk manya ne. Wacce na ga kamar ma sa'ata ita ta tsaya muka yi hira, har nake mata ƙorafin rashin shigowarsu, tunda su ya kamata su fara shigowa kafin ni. Ta ce, ai gidan naku ne ba ko da yaushe ake shiga ba. Na ce ban gane ba. Ta ce a'a, da na ga rufewa ake yi ne dai shi yasa na ce haka. A yadda na lura da magana a bakinta, kawai dai ba ta son faɗa min ne. Na yi mata sallama na tafi. Wajen mai POS na je, na ƙwaƙulo kuɗin cikin akaunt ɗina 7,000. Na siyi siga na 1,000, madara gari gwangwani 4. Na haɗu da mai kifi na siya na 1,000. Na koma gida na yi jalof ɗin rabin taliya da kifin, na ci na ƙoshi. Na rage ‘yar kaɗan da yamma na ƙarasa a bata. Sannan na tashi na ɗora jalof ɗin shinkafa, gwangwani 2.5 na dafa a maimakon 1.5 da ya ce. Kuma sai gashi mun cinye shi tas. A aka zo bacci, na yi zaton zai juya min baya ne ya bani na yi bacci na yau cikin salama kamar kowace mace da take auren lafiyayye. Sai ya Ustaz ya ce ba haka ba. Abubuwan da ya dinga min a ƙoƙarinsa na sama kansa nutsuwa, sai da na ji dama bana fashin sallah na bashi kawai na huta. Da safe ma haka ya tasa ni da romance.
Da rana dai yau bai dawo ba. A haka rayuwar tamu ta fara miƙawa. A hankali ya koya min yawan karatun Ƙur'ani, dan da kullum sai ya bani hadda na kawo masa ita. Sannan sallar dare har na saba. Idan na ƙi tashi ya shiga shafa min ruwa a fuska yana kwaɗaitar da ni ladan da ke cikin tsayawar dare kenan. Abinci kuwa yadda ya tsara min ba haka nake yi ba. Dafawa nake yadda na san zai ishe mu. Mahaifiyarsa ta zo gidan sau ɗaya, ƙannensa mata ma sun zo. Abu ɗaya ne ya fara haɗa mu da shi, yadda nake gajiya da yawan buƙatarsa. Idan ya matsa min da wa'azi sai na saka masa kuka kuma na ƙi zuwa ɗin. Wata ran ya rabu da ni, wata ran kuma ya yi ko ba na so sai dai ya ɗauki fushi da ni.
Duk maƙotan da na shiga babu wacce ta biyo ni, ko yara babu wanda yake shigo min, sai ka ce mugun abu. Wata rana sai na gaji da zaman kaɗaicin, idan na tambaye shi zan shiga sai ya hau yi mini wa'azin babu gaira babu dalili. Har da cewa wai kada ku yi fita, fita irin ta jahilan farko. Gashi idan ya tasa ni a gaba da wa'azi mai razanarwa akan bijirewa umarnin miji, duk sai na firgice. Da wannan yake cuta ta na bi umarninsa ko bana so. Ɓangaren abinci dai bana biye masa, dafa wanda zai isa nake. Yanzu sai na ci na ƙoshi ma kafin ya dawo. Saboda na ga idan na zage na ƙoshi a gabansa wannan ma laifi ne. Sai ya hau nasiha an ce a raba ciki gida uku. Ƙarshe dai da na gaji na fara shiga maƙota ba tare da saninsa ba. Wannan dai wacce take sa'a ta gidanta nake shiga. Sunanta Maman Hanifa. Sai mu sha hiranmu, amma san ba ta shigowa gidana. Wata rana da na ritsa ta da tambaya sai take bani labarin ai ita ƙawar tsohuwar matar Ustaz ce. Sun yi zaman mutunci sosai da Maraƙisiya. Duk da wata 3 kawai ta yi a unguwar, don tana ɓoye Ustaz hariji ne har aka gane. Saboda a lokacin ba shi da lokacin dawowa daga kasuwa, safe rana dare ko yaushe dawowa yake tusa ta a gaba. Sai da kowa ya lura ba ta iya haɗe ƙafafunta a buɗe take tafiya. Kuma kana kallon ta kasan tana cikin damuwa. Har dai ta fito ta faɗa mata ga yadda mijinta yake. Na ce to amma Maman Hanif dan kin san halinsa menene na cewa ba za ki shiga gidansa ba? Maman Hanif ta ce ai baki ji abubuwan da suka biyo baya ba ne. Ni kuwa har da gyara zama na ce menene ya faru? Ta ce Sayyada, Maraƙisiya ta so zama da Malam Ashir sosai, abin ne kawai ya fi ƙarfinta. Ina nuna mata ba za ta iya ba su rabu kawai, ita tana nuna min ita ce ta gaza. Ta sa na nemo mata maganin sanyi da na tada mace sha'awa, tana sha amma babu sauƙi. Sai ta nemi a samo mata wanda zai rage masa sha'awa. Na tambayi wacce take siyar mana da magani, ta ce akwai. Ta siya. To a ranar na kai mata ina yi mata bayanin yadda maganin yake. An ce idan ta dafa masa da shayi to abin zai zama kamar langwai. Sai bayan sati 2. Nake ba ta shawara idan ta huta na sati 2 sai ta ƙyale shi ya tashi. Idan ya ɗana na kwana 2 sai ta ƙara kwantar da shi. Wallahi tsautsayi sai ya da. Ashe ya dawo gidan yana ƙofar ɗaki yana jin mu. Sai ji muka ya fara subhanallahi da inna lillahi. Ni dai kamar na nutse a wajen. Da kyar na iya fitowa daga ɗakin. Aiko ya ce idan ya sake gani na a gidansa sai ya faɗa mijina zan kashe masa aure. Kuma yanzu ma sai ya haɗa ni da Allah. Daga ranar ban sake shiga gidan ba. Ita ma bata sake shigowa ba. Ashe mutumin nan ƙwace waya ta yi kuma yake kulle ta a gidan. Tsoro ya kama ni dan na hasko a ce ni yawa haka. Na ce kullewa kuma? Ta ce wallahi. Ranar dai da ta gaji ta kira ni ta katanga take faɗa min. Ta ce takarta yake kamar zai kashe ta, na taimake ta. Shine na je na samu wani na biya shi aka yanke mu kullum. Na shiga na same ta a jigace. Ni da kaina na haɗa mata kayanta na ce ta tafi gida. Tsakani da Allah aure irin wannan akwai cutuwa. Kowace ƙwarya da abokin birminta. Kamata ya samu daidai shi. Muna cikin haɗa kayan ya zo gidan. Ita ko ta ce wallahi sai ta tafi gidansu. Ya riƙe ta ta dinga zagin shi. Ni kuma ina faɗa masa gaskiya. Na ce mata wallahi idan bai rabu da ita ba ta kai shi ƙara human right a bi mata haƙƙinta. Ke na dai ta ƙarƙare sosai fa. Da kyar dai ya ƙyale ta ta tafi. Na raka ta har gida. A gidan ma ai ta daɗe kafin ya haƙura ya sake ta. Tun daga lokacin na alƙawarin duk wacce zai auro ba zan sake shiga gidansa ba. Su kuma sauran mutane abin da ya sa kika ga suna hana yaran su shiga, a gaskiya akwai ranar da maman Isan ta aiki ɗanta gidan. Kin san yaro ba hankali. Ya je ya shiga har ɗaki. Ya je ya same su turmi da taɓarya da ranar Allah. Ya ko faɗa abokansa. Yara duk wanda ya je gida sai ya ba da labarin an je gidan amarya, an ganta ba kaya ita da mijinta. Shine kowace uwa ta zaunar da nata ɗan ta yi masa kyakkyawan gargaɗi. Shi yasa har yanzu babu mai shiga. Sai ya ta sauke ajiyar zuciya ta ce ikon Allah. Ki ce da ke kika taimaki Maraƙisiya. Ta ce ai ni na yi mamaki ma da ya barki kika shigo min. Na yi murmushi na ce to ai wannan ya wuce.
Da son jin gulma ta ce, ke kuma kina iya zama da shi ba ruwanki? Na ce ina iyaka ƙoƙarina. Muka taɓa hira, na yi mata sallama na koma gida. Na zauna na yi shiru. Bayan jin labarin nan yaƙe kawai nake yi wa maman Hanif. Tsakani da Allah na ji kunya, na ji takaici. Wallahi bana burin tona mijina asiri in faɗa a duniya ga larurar shi. Ashe ni kowa a unguwar tsirara yake kallo na, an riga an sani. Sosai na ji baƙin ciki, wai an taɓa ganin shi da matarsa. Na rasa ina zan sa kaina don kunya da takaici. Da a ce na san da wannan labarin da ba zan shiga gidan kowa ba a maƙota. Don daga lokacin kuma na yanke ba zan shiga gidan kowa ba. Gara na rayuwata ni kaɗai, da haka na gyara zaman kaɗaici.
To dama ai Hausawa sun ce da muguwar rawa gara ƙin tashi. Tab, lallai wannan Ustaz ya kai matuƙa. Awo. Cap deja. To ai ke sai ki ƙara gyara zama sayyada, don ga dukkan alamu kina da gumurzu a gaba. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.